One, two, three, come on!
Come on, come on.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu saurare, barkanmu da arzikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon darasin mu. A insha Allahu rabbi, mun zuwa muna kawo muku darasussuka da yawa a cikin wannan channel din, amma Allah bai sa mun taba nuna hoton bidiyon fuskar mu ba, sai wannan karon shine zaman karo na farko da muka fara saka hoton bidiyo na fuskar mu a wannan channel din. A don haka muna kiran yan uwa da ku yi haƙuri ku ci gaba da danna mana subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu ci gaba da kawo muku shirye-shirye a cikin wannan channel din mai albarka. Insha Allah, kamar yadda aka saba, yau kuma mun zo muku da wani darasi. A darasin mu na yau zai yi bayani akan yadda ake editing na bidiyo. A ɓangaren editing na bidiyo ɓangare daban-daban ne, to amma a wannan karon za mu yi bayani a yadda zaka canja wa rigar take jikinka, zaka canja mata color insha Allah rabbi. Idan nace zaka canja wa rigar take jikinka color, ba ina nufin zaka je ka ɗauki wata riga ne ka je ka saka sannan ka dawo gaban kyamara ta sake haska ka ba, ka sake komawa ka canza wata riga ta sake haska ka ba. Ba haka nake nufi ba. Rigar tana jikinka, insha Allah rabbi, a wajen editing din kai zaka nemi yadda zaka yi ka canja mata kalo, ka sa kalan da ranka yake so. A walau idan kana so kala ɗaya zaka iya canja mata. Misali yanzu kamar wannan rigar, sai ka canja mata kala ƙwaya ɗaya a har ka gama abin da kake yi, insha Allah zai zama shine wannan rigar da take jikinka. Amma idan kana so part part daban-daban, yanzu ka je ka can wajen da wannan kalan kayan, to an jima kuma yanzu ka tafi can sai ka canja wannan wajen, shi ma zai zama kayan dai sun zama kala daban-daban dai kawai. Haka shine ainihin darasin da za mu nuna muku insha Allah rabbi. A dan haka za mu shiga cikin shirin kai tsaye kamar yadda muka saba, ko kuma ce kamar yadda muka alkawaranta muku insha Allah rabbi. Bari mu shiga cikin darasin gaba ɗaya kai tsaye.
To insha Allah rabbi, kasancewar gashi yanzu mun shigo cikin KineMaster, za mu fara aiki na wannan editing da muka alkawaranta muku. To a nan wajen, kamar yadda ka shiga cikin KineMaster naka, sai ka shiga ainihin wannan media ɗin, sai ka je ka duba ainihin bidiyon da ka ɗauka, sai ka ainihin taɓa shi, sai ka kawo shi cikin wannan ainihin media ɗin. Kamar yadda kuke gani yanzu gashi mun ɗauko bidiyon mun kawo shi. So za mu so mu ɗan ƙara ainihin volume na maganin da muka yi a nan, ko kuma so to bari dai mu ƙara volume ɗin kai tsaye. Yanzu gashi mun ƙara ainihin volume na wannan magana. To so za ka taɓa kan shi har yanzu, sai ka yi duplicate as layer ɗin nan. To yanzu gashi ka yi duplicate nashi, sai ka taɓa wannan alama domin ka sa shi full screen. To har yanzu gashi nan ka sa shi a full screen. A kai tsaye sai ka sake taɓa kan na ƙasa, sai ka nemi chroma key, gashi nan yau. To a nan wajen sai ka ainihin taɓa kan wannan good ɗin. To yanzu gashi nan mun taɓa. So sai ka nemi ainihin a nan inda aka rubuta key color ɗin nan, gashi nan a nan, sai ka taɓa shi, sai ka nemi ainihin kalan kayan da yake jikinka, sai ka yawwa nan sai ka tsaya ka gyara ainihin ya zama ya fita neat kamar yadda ake so. Yawwa, to kamar yadda kuke gani gashi yanzu mun samu abin da muke nema kenan insha Allahu rabbi. Sai ka danna good a nan wajen. To sai ka zo ka ɗan ja shi a hankali, kana dubawa daga inda ka fara nuna alaman cewa riga ta canja, sai ka yanke waje, ka yanka wajen, ba ka yanke ba. In aka ce ka yanke, ma'ana ka yanke ka zubar kenan. Amma aka ce ka yanka, ma'ana ka raba shi kenan, ka raba tsakanin shi da ɗan uwan shi, shine ma'anan ka yanka. Yawwa, to ga shi nan. So yanzu shi, to ga shi nan inda yau kamar haka. To yanzu nan inda na cira, sai na sa na taɓa almakashi, sai na taɓa shi a nan inda aka rubuta split at ɗin nan. To yanzu gashi na yanka shi, sai na sake jan shi zuwa gaba inda kuma na sake taɓa wannan alama na canja kalan kaya kenan. Yawwa, to yanzu gashi nan shi ma sai ka taɓa almakashin, sai ka sake yanka shi. To har yanzu sai ka je gaba, ka sake neman ina ne inda ka sake. To gashi nan, sai ka yanka shi ma, sai ka sake zuwa gaba kamar haka. Yawwa, to a nan ma sai ka yanka shi.
To har yanzu sai ka sake jan shi ka je gaba kamar haka. Yawwa, to nan shi ma sai ka yanka shi kamar haka. To sai ka sake zuwa gaban akwai, in kuma ya ƙare shi kenan. To nan shi ma wannan na ƙarshen sai ka yanka shi kamar haka. A to yanzu ka gama yanka su kenan kai tsaye, sai ka dawo. To na farko wannan dai shine kalan kayan da aka zo wannan filin aiki da shi kamar haka. To shi ba za ka taɓa shi ba, za ka bar shi. To a nan wajen wannan kuma sai ka taɓa shi, sai ka zo ka nemi inda aka rubuta color filter, sai ka taɓa shi kamar haka. To a nan wajen sai ka zaɓi kalan kayan da kake son za ka saka. Misali, so ka san kowane guri da akwai kalan kayan da ya kamata a ce ka saka mar. To misali yanzu wannan mun saka masa wannan kalan kayan. To a nan kuma sai mu nemi wani colour sai mu saka mar har yanzu. So lallai wannan aikin namu da akwai ɗan tangarɗa kaɗan, kasancewar ba mu ainihin, bari mu koma mu gyara ainihin wannan bidiyon, ko kuma in ce wannan layer ɗin, matsalan tana da tattare da shi ne kamar yadda kuke ganin ana samun matsala ne. Nan bai kamata a ce kalan yana taɓa jikin kayan ainihin jikinka ba, ya kamata kalan ya tsaya iya jikin riga ne kamar yadda aka sani. Yawwa, to so har yanzu dai da ɗan sauran gyara kamar yadda kuke gani. To haka dai idan ya same ka haka za ka bi ka gyaggyara. To har yanzu dai da ɗan sauran gyaran kamar yadda kuke gani, gashi muna gyarawa. Inda bai kamata a ce kala ya shiga ba, yana da kyau a ce mun abun nan ɗin shi mun cire shi. Ya kamata a ce kalan ya zauna ne a jikin kayan kamar yadda aka alƙawaranta. Dan ba mun zo yin darasi akan canja wa mutum kala ba ne, mun zo mu muku darasi ne akan yadda ake canjawa. Yawwa, to alhamdulillah, kamar haka dai ina kamar insha Allahu ya bada ma'ana kamar yadda kuke gani. Bari mu koma baya mu ga. To wannan shine aikinmu na farko, gashi nan mun canja. To wannan shine muke so za mu canja yanzu. Sai wannan. Yawwa, to a haka dai za ka bi ka ɗan nemi kalan da kaga ya dace ka saka, sai ka saka ɗin kamar yadda kuke gani. To gashi nan wannan. To haka dai za ka duba ga kalan da kake so sai ka yi amfani da shi. To wannan za mu bar shi a wannan kalan. To sai nan shine na ƙarshe, shi ma bari mu nemi colour mu saka mar.
Kai tsaye za mu bar shi a wannan kalan shi ma. To idan ka duba yanzu ga shi, ka zo sai kai play kamar haka.
Hello, a kamar yadda muka alƙawarin za mu nuna muku yadda ake canjawa ainihin riga colour a cikin editing namu na darasin yau insha Allah. To yanzu mun shigo cikin aikin kenan kai tsaye. A kamar yadda kuke gani yanzu ga kalar rigar da ke jikina, don haka yanzu zan yi kamar na cire ta haka. To yanzu kalan ta ya canja kenan. So yanzu zan sake ɗagawa har yanzu kamar haka. To kalan ta ya canja har yanzu. Don haka yanzu bayan wasu 'yan mintuna kaɗan zan sake yunƙurin yin haka, shi ma kalan ta ya canja kenan. Don haka yanzu zan sake ainihin canza mata wani colour kamar haka. Kaga kalan ta ya canja. Har yanzu zan sake ko da sau ɗaya ne misali. To haka kalan ta ya canja kenan. Insha Allah wannan shi ne.
To kaga yadda aiki ya kasance kenan. Don haka shine yadda ake canjawa riga colour kai tsaye. Bayan ka gama aikinka, sai ka taɓa wannan alamar share ɗin, sai ka yi exporting nashi kamar haka. Kana exporting nashi kamar haka, insha Allahu zai kammala sauka ya koma cikin ainihin wato memory card naka, masha Allah.
Alhamdulillah, masu sauraro, idan kun ji daɗin abin da muka karantar muku, sai ku danna mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, ta yadda idan muka ɗora wani sabon darasi za ku iya samun shi kai tsaye ba tare da an sha wahala ko an sha wahalar neman sunan channel ɗin ko wani abin nan ba. Da zaran ka danna mana subscribing, ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, daga mun ɗora wani sabon darasin mu kawai zai same ka. Za ka ga alamar cewa an turo maka message a ƙarƙashin inbox naka na YouTube, za ka gan shi kai tsaye kawai, sai dai ka danna ka je ka samu.